Mejo Muhammadu, Mejo Muhammadu, Sanusi ya gajo Muhammadu mai ƙaura. Ɗanɗan Muhammadu ya gaji gidan Amadun Asha mai ƙaura. Taka da lafiya, taka da lafiya, darajojin Amadun Asha na zoma. Taka da lafiya, taka da lafiya, darajojin Amadun Asha na zoma. Taka da lafiya, taka da lafiya, darajojin Amadun Asha na zoma. Taka da lafiya, taka da lafiya, darajojin Amadun Asha na zoma.
Mejo Muhammadu, Mejo Muhammadu, Sanusi ya gaje Muhammadu mai ƙaura. Ɗan Muhammadu ya gaje gidan Amadun Asha mai ƙaura. Taka da lafiya, taka da lafiya, darajojin Amadun Asha na zoma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan masarauta mai tarin albarka, masarautar garin Ƙaura Namoda, a ƙudurin da nake da shi da ni da 'yan majalisa na da dukkan masu riƙe da sarautu na wannan masarauta, kuma bisa irin kyakkyawa da ƙuduri da mai daraja gwamnan jihar Zamfara yake da shi na ganin cewa an samu zaman lafiya, an samu haɗin kai a wannan masarauta, muka yanke shawara ta zaƙalo hanyoyin da za mu taimaka ma gwamnatin jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya da kuma masarautunmu ta hanyar dawowa da al'adunmu na gargajiya wanda suke akan hanya, wanda addini kuma ya yarda da su, saboda nishaɗantarwa da kuma murna ta wannan wata mai alfarma na wata Ramadan. Kuma ba don komai ba saboda mu ga cewa mu kuma faɗa ma duniya cewa wannan gari na Ƙaura Namoda gari ne mai ɗimbin tarihi wanda ya haɗa jama'a iri-iri, kuma a cikin jihar Zamfara yake, kuma ya nuna cewa zaune muke lafiya, mun haɗa kanmu, mun zama abu guda. Kuma za ku gani insha Allahu bisa ga tsari da masarauta ta yi a wannan sallah, insha Allahu mun shiryar da bukukuwa na hawan sallah da wani sabon hawa ƙayatacce a sabon gari ta garin Ƙaura Namoda. Kuma mun shirya da bukukuna na al'adunmu na gargajiya, musamman wasan langa da makamantansu. Sannan kuma mun shirya da hawa na sarki da kuma hawan daba wanda insha Allahu za su ƙayatar in Allah ya yarda, ba wannan masarauta ba ko jiha a Najeriya ce da ƙasa baki ɗaya, don bunƙasa al'adunmu na gargajiya kuma da nuna haɗin kai, wanda insha Allahu za ku ga ƙabilu wanda suka haɗa da masu bautar ƙasa, za ku ga Yarbawa, za ku ga Igbo, za ku ga Igala, za ku ga Tibi da duk gidajen asali wanda suke cikin wannan gari. In Allah ya yarda za ku gani, kuma in Allah ya yarda wannan buki mun haɗa shi saboda mu kasat mu sa kuma duk wani tunani na wani ɗan adam akan wani tunani na ɓarna ya kauce masa, ko kuma ƙirƙiro aikin yi, kuma zai kawo mana bunƙasar tattalin arziki. Kasancewa wannan gari gari ne mai tarihi wanda shine ƙarshe na tashar jirgin ƙasa tun asali a wannan ƙasa ta Najeriya, kuma gari ne wanda tun daga jihar Sokoto da Kebbi da Zamfara har Katsina a nan ake tattara kayan abinci a sai su a garin Lagos tun zamanin Turawa. To insha Allah wannan al'ada mun dawo da ita kuma za mu ɗaure, kuma muna godiya da shugabar gwamnati da ƙarfafa ma wannan shiri mai albarka da kuma shigowa musamman shi mai daraja gwamna bisa ƙoƙarin da ya kai na haɗa kan jama'a da ganin cewa an samu zama lafiya. To shine abin da muka shirya insha Allah.
Muhammadu, Mejo Muhammadu, Sanusi ya gajo Muhammadu mai ɗau.
Sarkin Kiyawa Mamudu Ƙanan Namoda. Ana mashi kirari Mamuda Maɗaukin Fansa, domin da shi da Muhammadu Namoda uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Lokacin da Namoda ya ta yaƙin tawayen Abdulsalam, a Bukku an ka kashe shi. Arnan Kiyawa sun ka ɗauki kai nai sun ka kai ma sarkin Kiyawa Dagazau na Ma'inna. Da sun ka kai, maimakon ya yi murna fashe da kuka. Ya ce wanga ba kan Namoda ba ne, kaina ne kun ka sare. Don haka Mamuda ya ɗauki alƙawalin sai ya ɗau fansa. Kuma ya ɗau fansa, ya ci Kiyawa, ya sare kan sarkin Kiyawa Dagazau na Ma'inna, ya kai ma sarkin musulmi. Shi yasa an ka ce mashi an mashi sarkin Kiyawa a taƙaice. Nan hubbaren sarkin musulmi Umaru ce ne. Umaru sarkin musulmi yana zaman ribaɗi a nan Ƙauren Namoda da dukkan sarakuna ko kuma shugabanni waɗanda Shehu Usmanu ya ba tuta ta jihadi. A nan yaka zaunawa da su Ƙauren Namoda domin a tattauna matsalolin da ke damun daular Usmaniya. Ina matsala take, yaya za a yi da ita. A wannan lokaci ne sarakunan duk ƙasar nan suka zakkuwa nan Ƙauren Namoda. Mai masaukinsu Umaru Mamuda. Ga sannan shi har an mai title ana cewa sarkin Zamfara gaba ɗaya an ka ce mai Umaru Mamuda. Shi an mai masaukinsu, kuma nan cikin gida guda suka kwana da sarkin musulmi. Shi an mahari akwai ƙofa waccan, akwai wata nan. Sarkin musulmi na ga ƙofa, shi yana waccan ƙofa. Wannan abu ya faru 1891. A wannan lokaci ne Allah ya mai rasuwa a nan Ƙauren Namoda. Bayan ya rasu ne an kau da shi, Waziri Buhari ɗan Waziri Giɗaɗo ya jagoranci masu naɗin sarki, an ka naɗa sabon sarkin musulmi a nan Ƙauren Namoda. Duka emiyoyin da a ƙasa ga waɗanda taho nan, sarkin Zazzau, sarkin Katsina, sarkin Kano, sarkin Bauchi, duka suna nan Ƙaura. Suka zo nan suka yi mubaya'a gare shi. Bayan sun yi mubaya'a an ka sallame su, shi Umaru Mamuda sarkin Ƙauren Namoda ya raka shi har zuwa Wurno. Don wannan lokaci headquarter daular Usmaniya tana, kasan kashi biyu take, tana Wurno tana Sokoto. Har ya kai shi Wurno. Shi a takaitaccen tarihin wannan wuri.
Sarki Sanusi ɗauke amanar babanka ba kwana.
Na Ƙaura.
Sarki Muhammadu in ya fako kai ne ya bar wafa da girma.